Masha Allahu, masha Allahu, shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani ya kai ziyara wata camp militaire da akan Dide wadda ake ce ma Camp Bagage Dede. Ya kai ziyara inda ya samu tarbo na musamman ga matan jami'an tsaro wanda suka tarbe shi da kuma irin abubuwan da suke sarrafawa a cikin ƙasarmu ta Nijar domin su kama ma shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani. An yi foto na famille, hoto wanda kuke gani kamar haka. Sannan ga irin abubuwan da suke yi da saƙe-saƙe da abubuwa dai ga sunan da suka yi wanda matan soji ne. Ya zo ya kai musu ziyara, an tarbe shi tarbo ta girma da shi da Premier Minister Chef du Gouvernement Ali Muhammad Lamine Zeine. ‘Yan uwa, Baba Tchiani yana mu ƙasar Nijar abin da take so, wanda yau ɗan ƙasar Nijar ya sani, wallahi ba mu da kama da wannan shugaban ƙasa mai albarka Abdurrahman Tchiani. Wannan shugaban ƙasa namu yana neman addu'o'inmu, kamar yadda in mun kai sallah mun taima ƙasar Nijar addu'a, mun taima wannan shugaban ƙasa namu addu'a. Shugaban ƙasa ne wanda yake so ya ga Nijar ta ci gaba. Shugaban ƙasa ne wanda yake so ya ga ɗan Nijar ya ɗebe mai kice daga wuta. Wannan shugaban ƙasa ya ci mu gode mai. Wannan shugaban ƙasa gwarzon Afirka, ba wai Nijar ɗaya ba, Afirka gaba ɗaya tana alfahari da wannan shugaban ƙasa mai albarka Abdurrahman Tchiani. ‘Yan uwa, mu ci gaba da yi ma ƙasarmu addu'a, mu ci gaba da yi ma wannan shugaban ƙasa addu'a. Abinda kuma nake kira ga 'yan gwagwarmaya, da Allah ku raba kanku da zage-zage, ku raba kanku da zage-zage. Waɗannan mutane wanda suke gehe suna kire ma Nijar sherin, suna kire ma Nijar wani abu, abinda suke so mu biye musu mu ma mu taimai ta zage-zage. A'a, wannan ba aikin ɗan gwagwarmaya bane ba. Mu bar su kawai da halinsu, mu sa Allah a gaba. Allah shine Gahuru Rahimun, kuma Allah shine mun ka dogar da shi, kamar yadda shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani ya dogar da Allah, duk abin da yake yi sai ya sa Allah a gaba. ‘Yan uwana, mu koyi da shugaban ƙasar mai albarka Abdurrahman Tchiani. Wasu mutane 'yan siyasa suna zaƙulo wasu magana don mu tamsa musu, su raba mu da irin ci gaban da muke gani muna zaƙulowa muna aza su ana gani a duniya. To za su yi muna su sa muna shubuha, mu tayi mu ta cece ku ce irin su, mu tayi mu ta yin irin nasu, to mu raba kanmu da shi. Mu mun sani ƙasar Nijar insha Allahu abubuwan da take ci gaba sai ƙara bunƙasa suke yi ta dalilin mai daraja mai girma Abdurrahman Tchiani. Allah ya kare muna gwarzon mazaje, Allah ya kare muna shugaban ƙasa mai albarka Abdurrahman Tchiani. Sannan gwamnan jihar mu na Tawa, Allah subhanahu wata'ala Allah ya ƙarfafa irin abubuwan da aka yi. ‘Yan Tawa gaba ɗai suna faɗo muna abubuwa da dama da cewa kana yin aiki na ƙwarai, to hakan ga shine muke so. Allah subhanahu wata'ala Allah ya saka, Allah ya ɗauka ƙasar mu ta Nijar. Malumma masu yin addu'o'i wa ƙasar Nijar, Allah subhanahu wata'ala Allah ya dafa muku, Allah ya dafa mu ƙasar mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
'Yan Nijar, ku samu na masha Allah a comment section. Jiya an hango wani babban jirgin na ƙasar Rasha mai ɗauke da makamai ya sako cikin ƙasar mu ta Nijar, musamman cikin capital ɗin mu ta Nijar. Sannan ana raɗe-raɗen cewa wannan jirgin fa yana ɗauke da waɗansu hasababban makamai, cikin su har da jiragen yaƙi. Mu gane cewa a lokacin da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya je ziyara cikin jihohinmu na Nijar, ya ɗaukan mu sojawan mu alƙawalin cewa in dai makami shine zai sa sojan Nijar ya yi jarumta, in dai makami shine zai sa sojan Nijar ya ci yaƙi, ya ce to insha Allah Nijar za ta samu makamai, musamman makamai masu linzami na zamani. Kuma kun cewa kwanakin baya an ga wannan jirgin ya yi sauka biyu a cikin jihar Agadez, wanda yana kai kawowa, sai kuma gashi yanzu yana sauka cikin ƙasarmu, musamman cikin birninmu Niamey. Saboda haka aiki yanzu aka fara, alkawarin shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ɗauka yana nan yana cika shi ɗaya bayan ɗaya. Komai sannu sannu ne muka gaya muku, komai sannu sannu ne. Sannan kuma ku gane cewa fa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi linkin ba linkin akan recruitment da 'yan siyasa suke yi na sojawa. Shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi triple in wannan abun. Saboda haka ku ga mu ra'ayi ku a comment section, kar ku manta da sa muna masha Allah. Allah ubangiji ya sa mu dace.
Voilà. Bidiyo na na biyu shine 'yan uwa mazamna Libya. Wanda duk ya zaka Libya shekara kusan 10 sha wani abu ya san Libya yanda take. Yawanci duk abubuwan da kuke gani, ɗan Nijar idan ya ga ɗan Nijar, to yana so ya shiga ƙarƙashin wani abu, ya haɗa minahici don a samu a tokare mai wancan ɗan uwanai. ‘Yan uwana, ku bare da irin abubuwan da ake sa ku kuna yi. Yanzu zan ba da misali. Yanzu akwai mutane da dama, wallahi idan wani abu ya same su, sai dai su ce sun bari da Allah, amma ba da wai su zo su fara ci a ɗiba musu laihinsu ba, a'a, sai dai su bari da Allah. Akwai mutane da dama waɗanda suke zuwa da saƙonni na shari'a, amma sai a ƙi yi ma waɗansu shari'a saboda an san su ƙila shafahi ne da mai. Akwai waɗanda ake ma laihi, sai a ce maka, "Eh, ai baka da iƙama, in an tahi da kai ana iya kama ka, kai ma wanda ana kama shi." Shi yasa kowa sai shi abin da ya ga dama. Shi kuma duk ƙasa in ka ga babu shari'a, ba a ɗiba haƙƙi, to wannan abu ba za a zamna lafiya ba, za a samu désordre da dama a cikin wannan tahiya. Yau mutum nawa suka kai ƙara, sai a ce musu, in ka bari, in haka tahi ka kai ƙara, in ka tahi ka yi kaza, kai ma fa za a kame ka, kai ma za a yi ma kaza. Haka za a sa mutum tsoro, sai ce a ya sha ya magana ta yi. Da dama ni na gani wanda an kai ma haka nan. To a ji tsoron Allah. Na farko zan zana muna kamar ƙasashe kamar Cote d'Ivoire, kamar Gabon, kamar Nigeria, kamar Cameroon, kamar Benin, kamar Senegal, kamar Togo, kamar Ghana da sauransu. Idan wani abu ya shahe ka, ko na shari'a ko na wani abu, za ka iya zuwa kai ƙara ka commissariat a ɗiba ma haƙƙinka. To, me yasa Libi ba a yin haka nan? Me yasa Algeria ba a yin haka nan? Abin da yasa ba a yin haka nan, Algeria da Libi muna da biza tsakaninmu da wannan ƙasashe. To, wane ne ya kamata ya zama uwayenmu idan wani abu ya same mu? Ita ce ambassade. Ambassade ita ce wakiliya ga 'yan Nijar waɗanda suke zamne a Libya, waɗanda suke zamne a Algeria. Ambassade ita wakiliyarsu. Ita ce take ɗaukar responsabilité akan duk wani abu na akan shari'a ko akan ƙwato ma wani haƙƙi ne. Ambassade ita take da wannan hurumi na ta ƙwato mai haƙƙi ne, saboda abin da yasa ba ka taya kai ka kai ƙara commissariat, ko ba ka taya kai wani abu, a'a, saboda kai kanka baka shigo bisa ƙa'ida ba, ka shigo ta fraud. Kuma in ka diba mutum nawa ne suka zaka cikin ƙa'ida cikin Libi, za su wuce 'yan ƙida ne, sauran ba su shigo bisa ƙa'ida ba. Shi yasa ake zuwa ambassade, sai ka zo kai ƙorafinka, idan wani abu ne sai a ɗiba ma haƙƙinka. To ambassade sai ta zama ko ka kai haƙƙi can ba za a ɗiba maka shi, sai a sa ka tsoro, a ce tai in ka yi kaza fa kai ma kaza za a yi maka. To inda aka irin wannan, ya za a ɗiba mutum haƙƙi ne, 'yan uwa? Sani na ambassade akwai attaché de police. Da ka shiga cikin ambassade, ka shiga hannunka na hagu, za ga wurin commissaire da inspecteur. Wannan zaman commissariat yake, shine ake ce ma attaché de police. Sani na attaché de police shi yake ɗaukar responsabilité akan mutum, ba wai dai saboda ba mu da takardu a cikin ƙasai, shi yasa muke dogara da ambassade. To ita ambassade ita ko ba ta ɗiba mutane haƙƙinta. Wallahi duk wata matsala da kuke gani a nan Libya, wallahi tana ƙarƙashin ambassade ƙin nan. In ambassade ta gyara wannan matsaloli duka, wallahi komi zai taya daidai. Amma yau kana faɗin gaskiya, akwai 'yan kazaggensu za su zo su yi ta maka raddi, za su zo su yi ta maka ƙazahi, za su zo su yi ta kahe ka suna yi maka kaza. A lorki ca a baya su ma an yi ta yi musu irin wannan abu. Amma me yasa wai mutane muke ruhe idanu idan mun ga gaskiya mu abin ga? Wallahi duk abin da Allah bai baka ba, wani bai iya baka shi ba. Sannan duk abin da Allah ya baka, wani bai iya hana maka shi ba. Wannan shine nake son ƴan uwa su sani. Ku bare da saboda ƴar takardar da za a baku, saboda ɗan yabon da za a yi muku bakin duniya, saboda kana son a baka ƴar takarda, kana son ka samu shiga, sai ka yi to ka ce, "A'a, wancan mutum duk abin da ya kai na gaskiya ne." Wallahi mu sani akwai ranar gobe alƙiyama. Akwai ranar gobe alƙiyama, duk abin da mun ka yi, Allah zai tambaye mu bisa ga littafin mu abin da mun ka aikata. Za a ce, "Iqra'a kitabaka kafa bi nafsika yawma hasiba."
Ka karanta littafin ka, duk abin da ka gani duka daga ciki, kai ka zo da shi, kai ka yi shi wannan aiki, ka yi ma kanka hisabi. To mu san da cewa duk abin da za mu yi, mu ji tsoron Allah. Wannan sako shine na biyu zuwa ga mutanen ambassade na Nijar, ku gyara da Allah, ku gyara. Idan ku ƴan uwana, mu ji tsoron Allah. Wallahi akwai ƙorafe-ƙorafe da dama bisa ga ambassade ƙin nan. Akwai, mun sani akwai wasu suna yin aiki na ƙwarai, to amma aka ce ɗan wake guda ke ɓata gumba. Wallahi mu sani da cewa kada mu raida mu ruhe gaskiya. Gaskiya ko an taushe ta, wallahi sai ta yi tsoro ta hito. Ƙarya kuma duk yanda ka yaɗa ƙarya, duk yanda ka yi abu na ƙarya, wallahi rana tsaka, rana tsaka ƙaryar nan za ta hito. To kada mu raida dan wai muna neman wata takarda, kada mu raida dan muna neman a yabe mu, kada mu raida dan muna so mu samu shiga ciki a yaba mu, kada mu raida mu zo da mutuncin mu, kada mu raida mu yi abin da ranar gobe alkiyama Allah zai tambaye mu da laihi. Saboda duk wanda ka ga yana aikata abin da ba daidai, yana da kuskure, ka zo ka yabe shi bisa kuskuren nan, wallahi ranar gobe alkiyama za ka ba da bahasi. Kamar yadda mun haɗi, in ambassade ta yi abin ƙwarai muna hituwa mu yaba ta, alhamdulillahi. In ta yi kuma abin da na kuskure, wallahi muna hituwa mu haɗi. Wannan shine ake cewa soyayya ta Allah da Annabi. Yan uwa, ina muna fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.